العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A shirinmu na yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin amfanin nonon raƙumi da kuma fitsarin raƙumi da yadda ake amfani da shi wajen magance wasu daga cikin wato cututtuka da ke damun jama'a. Shi wato magani da nonon raƙumi ko kuma fitsarin raƙumi yana da asali sosai kuma yana da tarihi. Tun zamanin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda malamai suke cewa, kuma kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari a hadisi namba na 2855, da kuma Sahihul Muslim hadisi namba na 1651, sun kawo bayani akan wato muhimmancin nonon raƙumi da kuma magani da aka yi da shi, wato kuma aka samu lafiya. Kamar yadda kisan yake, wata rana akwai wasu ba'arin sahabban Manzo Allah da suka shigo Madina, sai ya kasance sun shigo da cututtuka da suke da alaƙa da kamar ciwon ciki. Sai Annabi ya umarce su da su sha nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. Bayan sun sha wannan nonon raƙumin da fitsarin raƙumin, sai Allah ta'ala ya ba su lafiya. To tun daga wancan lokacin an fahimci cewa nonon raƙumi da fitsarin raƙumi yana magunguna sosai, kuma yana da wato sinadarai masu amfani ga lafiyan ɗan adam. Sannan a bincike da aka yi na kimiyya, sun tabbatar da cewa wato nonon raƙumi yana ɗauke da vitamin C, yana da vitamin B2, yana da calcium, yana da sodium, yana da iron da dai sauransu. Kenan nonon raƙumi yana da sinadarai masu amfani ga lafiyan ɗan adam. To har wa yau a bincike ya tabbata cewa shi wannan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi ana amfani da shi wajen magance ciwon daji. Waɗanda suke fama da matsala na ciwon daji, idan suna shan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, suka ɗauki lokaci sati ɗaya, sati biyu suna shan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, tabbas da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za su samu lafiya daga cututtukan daji. Daji ko kowane iri ne, komin wahalan da aka yi ko tsawon lokaci da aka yi ana fama da ciwon daji, in dai mai wannan cutar na daji zai riƙa shan nonon raƙumi, zai riƙa shan fitsarin raƙumi, zai samu lafiya daga wannan daji. Wannan muraran mu a nan musamman a masu magunguna na Islamic medicine sun ba mutane, kuma mutane da dama sun yi amfani da shi a wajen cutar daji kuma an warke an samu lafiya. Daga cikin wato magungunan da shi wannan nonon raƙumin da fitsarin raƙumi yake yi, akwai magani na kumburin ciki, ciwon ciki da dai matsalolin ciki. Idan ana shan nonon raƙumi, ciwon ciki da kumburin ciki tabbas za a samu lafiya, musamman ga waɗanda cikinsu ke ƙugi, yake kuka, suke samun matsaloli a cikinsu. To in dai suna shan fresh milk, wato madara da aka tatso na nonon raƙumi, insha Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka tatso daga raƙumi, da izinin Allah za su samu lafiya daga wato wannan ƙugin cikin da matsalolin ciki ɗin. Daga cikin magungunan da shi wannan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi yake yi, yana rage ƙiba ga waɗanda suke fama da ƙiba, sannan yana ƙarfafa lafiyar zuciya, sannan waɗanda suke fama da kumburi na kidney, wato ƙodansu yake kumbura. So da yawa za ga wasu su je asibiti, bayan an yi gwaje-gwaje sai a ce ai ƙodansu ne ɗan kumbura, yana da infection. To abin da ya kamata shine su riƙa shan nonon raƙumi ko kuma fitsarin raƙumi, da izinin Allah wannan kumburin na ƙoda za a samu lafiya. Kamar yadda na faɗa, magungunan da ake da nonon raƙumi suna da yawa.
Sai dai mu faɗi kaɗan daga ciki gwargwado a gudun kada bidiyon mai tsawo. Insha Allahu, in dai kuna tare da wannan cibiya tamu ta nazarce-nazarce da bincike akan magunguna, wato Alwahada Global Herbal Services, to da izinin Allah Subhanahu wata'ala za mu ci gaba da kawo muku bayanai. Kuma waɗanda suke buƙatar magunguna daga gare mu kai tsaye, idan ka zo ka mana magana ta wasu a lambobin da muka aje, ka yi mana magana kai tsaye ka ce magani kake so. Ba ma chatting. Duk wanda ya zo yana ce man salam, ya kuke, ya kaza kaza, wani ba za mu saurare shi ba. Sai dai in ya sa a kawai muna cikin wani yanayin da zai yiwu a dan saurare shi. Ba ma cajin ba, kurin ka yi magana ka ce abu kaza kake so. In tambaya ne, ka kawo tambayan kai tsaye. A da fatan an fahimta. Kar ku manta ku danna mana subscribe, wannan shi zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu. Sannan ku danna mana like domin ƙarfafa mu, ku share wannan bidiyo saboda